Ta dukiya ce, ta mutunci ce, ta zuri'a ce, ba a san manzon Allah da wani abu na nau'in cin amana ba. Bil hasali ma duk amanoni wajen shi ake kawo ya aji, kuma ba a taɓa jin ƙarya daga bakin shi ba. Wannan har kan wannan magana da suka faɗa sai da Allah ya saukar da aya ya ce fa innahum la yukazzibunaka walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. Ba za su taɓa ƙaryata ka ba, su ce ƙarya kake, sai dai su yi jayayya da ayoyin Allah. Walakin adh-dhalimina, sai dai su kafirai azalimai, bi ayatin lahi yajhadun, da ayoyin Allah suke jayayya, amma sun san kai ba makaryaci ba ne. Eh, wannan nassin alqur'ani ba. To ya jama'atul musulmi, da damuwa za mu riƙe wayannan safofi guda biyu katal, a same mu da gaskiya, a same mu da riƙon amana, da mun tsira. Sun isa kawai mu jarraba, idan Allah ya kai mu baɗi kuma sai mu ƙara wasu sufofin. Daga yau ba sauran ƙarya, babu ha'inci, babu cin amana. Da kaga shi kenan, duk abin da ka faɗa aka bi tiriyan-tiriyan, aka bi diddigi, to a samu gaskiya ka faɗa. Amana ko ta magana aka yi da kai, wani ya zo ya gama sirrinsa na ciwo ne ko na iyali ko na menene, ba sai ya ce kaka faɗa ba. To kamar an zuba ruwa ƙasa, ba wanda ya ji, sai in ya ce je faɗa ma wani. Kuma in ka ji wani na faɗin wani sirrin wani waje ɗin, ba za ka ce ai ni ma na ji ba ko ya gaya min. A'a, sai ka ce to Allah sauƙi, ni ban ma taɓa ji ba, saboda kar dai ka tona asirin wani. Saboda haka ya zama cewa muna da amana. In an yi magana da mutu ta zama amana, ba ma sai an ce amana ba. Indi da ke hankali da ilimi za su nuna wannan magana ya kamata wani ya ji ta, ko ni da aka zaɓa aka gaya min to amana ce aka gaya min, bai kamata ba kuma in je in gaya ma wani. Akwai abin da kuma da ka ji ma in ka faɗi ma ba laifi. To kuma kada ka yi ƙarya ba ka ji ba, ba ka gani ba, ka ce kai ne ma shaida. To shi annabi an san shi da gaskiya da riƙon amana. To yau ina wannan siffar tamu? Kuma wannan jahiliyyar ta yi mishi shaida da cewa shi mai gaskiya ne da riƙon amana. To mu kuma fa da me ake mana shaida? Ai da suka ce amintacce ne, to babu mai jin tsoron shi akan dukiya, babu mai jin tsoron shi akan mutunci ko akan iyalin shi. Masu 'ya'ya ba su jin tsoron wani abu na cin zarafi ko tozarci ko cin amana 'ya'yansu. Masu mata ba su jin tsoron cin amanarsu ta nan wajejen. Masu dukiya ba su jin tsoron amintacce wanda hankalinka kwance ba ka tunanin komi ka aminta da shi. Ya jama'atul musulmi na mu riƙe wa'annan sufofin. Rayukan mutane, dukiyoyin mutane, zuri'ar mutane, mutuncin mutane, duk amana ne a gare mu, musamman ma waɗanda suka ce za su yi addini. Dole ne su siffata da waɗannan, dole ne kuma su kiyaye waɗannan amanoni. Shi yasa manzon rahama ce la dina liman la amanata lahu. Ba wani wanda zai mana ƙaryar yana addini in bai riƙe amana. Madamar bai riƙe amana.
Saboda shi ma wannan addinin amana ne. Ba mu gani ba, dan ma ya zama amana ne sai da aka yi tallar shi ga wasu daga cikin halittun Allah suka kasa ɗauka. Ba Allah ta'ala ke cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibala fa abaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insan innahu kana zaluman jahula. Mun yi ta yin amana. Me ya amana? Addini. Ala samawati, muka ce ma sama ga amanar addini, in kun yi daidai a ba ku sakamako, in kun saba a yi muku azaba. Wal ardi aka ba ƙasa, wal jibala aka ba duwatsu. To misali ne Allah ya kawo sama da ƙasa da duwatsu, amma ba su kenan ba, duk wata halitta har aljani da mala'iku da an ba su. In kun saba ku tai wuta, in kun yi daidai ku shiga aljanna gidan ni'ima. Wannan aljanna saboda ku aka abin nan. Suka ce a'a, su Allah ya ɗora su a bisa hanyar da ba za su saba ba, ba su yadda ba a ba su da zaɓin su, in sun saba su tai wuta, in sun yi daidai su tai aljanna. A'a, su kawai a yi su yadda ba za su saba ba kuma don su tai aljanna. Mu kuma ɗan adam, kaka ce Adamu, ɗan adam ɗin baki ɗaya, domin Allah ta'ala ya ce da aka ba sama da ƙasa da duwatsu fa a baina an yi hamilna, su sai suka kisa ɗauka, wa ashfaqana minha, suka ji nauyinta. Amma da aka zo aka ce ma mutum ga amana, ka zama shugaba mai faɗa aji, mai mulki a duniya, sannan ka koma lahira ka zama sarki da fadawa da matan hurul ini 70,000. In ka saba kuma mu jefa ka jahannama, jahim, sakara, hudda ma hawiya. Sai mutum wa hamala al insani sai ya ɗauka. Me yasa? Innahu kana zaluman, saboda shi mai yawan zalunci ne, jahulan kuma ya jahilci ƙarshen al'amari. To addini ma amana ne, shi yasa ma saboda amana ne sai da aka wanda zai kawo saƙon nazala bihi ruhul amin, wanda ya zo da saƙon amintacce ne daga Allah. Sannan kuma aka ba Muhammad al-Amin, shi ma amintacce daga Allah. Sannan Allah subhanahu wata'ala shi ne ƙarshen wanda ya saukar da amana din. Saboda haka addini amana ne, wanda za su yi addini su riƙe amana. Shi yasa manzara ya ce babu addini ga wanda bai riƙe amana. Yana ga muna da abin koyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu da mun riƙe amanar addinin nan yadda manzon Allah ya ban mana shi, da ba mu ba shan wuya. Yanzu yaya annabi ya addini? Mu duba mu gani. Da Allah zaman dirshan yayi irin namu, yana kallon kafirci da zalunci da fasikanci, ya zauna lafiya. Haka yana ganin azzaluman mahukunta suna zalunci, suna hukunci bi gairi ma anzalallahu, shi kuma yana bin su. Haka yi. To amma su ya kamata su shiga gaba, ba malamai ake cewa magana annaba ba. Ba mu ga yadda annabin ba Allah ta'ala yake ga mana annabawa ka ayyin min nabiyyin qutil wa nur qatala ma'ahu ribiyuna kathir wa ma wahanu lima asabahum wa ma da'uhu wa mastakanu wala yuhibbu sabri. Cewa da yawan annabawa kashe su. Da Allah haka kawai suka zauna gida irin yadda muke, sai aka zo kawai aka kashe su. Ai sun gwada abin da ke hannunsu Na saƙon Allah shi zai ɗaukaka, wanda ba nasu ba zai kaskanta. Wajen kokowa na tabbatar da saƙon Allah da kifar da tsarin da ba na Allah ba, a haka masu riƙe da tsarin da ba na Allah ba suka wahalar da su, suka kashe su. To mu yanzu ga Ƙur'ani a hannunmu, wanda ya zo da Ƙur'anin bugun mutane yake, zagin su yake yi. To me yasa aka tsangwame shi? Me yasa aka zuba mai da haƙora? Me yasa aka kashe mishi mabiya? Me yasa aka kore shi daga garin su na haihuwa ya je bakuncin dole? Me yasa aka yi ta bai shi da yaƙi ɗaya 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 har yaƙi 45? Me yasa? Kuma su da kansu suka tabbatar da ba ƙarya ba yake ba, bai kuma ci musu amana ba. Me yasa? Saboda yana kokowar ya dawo da su a tsarin Allah, su kuma suna kokowar su tabbatar da tsarin su na kafirci. Dama mu yanzu mun yadda manzon Allah so muke gobe kiyama ya cece mu mu shiga gidan tsira tare da shi. Amma gaskiya yadda ya sha wahala, mu ba mu shirya ba. Ba mu shirya ba. Shi manzon rahama bai ji tsoron ya mutu ba saboda kare abin da ya zo mai daga Allah. Bai ji tsoron mutuwa don ya kare saƙon Allah ba. Sahabbansa da suke tare da shi ba su ji tsoron su mutu ba saboda kare saƙon Allah. Mu ko yanzu abin da muka ɗauka, kai tsayin daka ka ce sai addinin Allah, to in an kashe ka, ka dama kanka rigima, kai sunan ka ɗan tashin hankali wanda bai son zama lafiya, saboda za ka tsaya ma addini, makiya addini su kashe ka. In kana son zama lafiya, sai ka ba su sai ta zaluncin su. In ma suka lallabo suka baka kuɗi, sai ka yi musu addu'a. Idan ma wata kamaya maya fata ma kake a ce sun san da kai, su riƙa baka tuwo da za ka riƙa ci, shinkafa da kayan tande-tande, kuma su baka riga, su baka kujerar Makka, su riƙa maka shanu da raguna kana yankawa da sallar layya. Matan ma suna ɗaura manya-manyan atamfofi Holland da Diamond da sauran irin manya-manyan classic ɗin nan. Su kawai duniya ta kaga an samu albarkacin makaranta ma, tunda har an san da kai daga Abuja. To shi manzon rahama ba haka yi ba. Shi ya zaɓi addini ya ɗaukaka, shi kuma ma a kashe shi saboda addini shi ne ɗaukaka. Shi ya sa ai gidansu ba ƙaramin gida ba ne, gidansu babban gida ne. Kuma ba wani da ke da uba a garin Makka da ya kai baban manzon Allah. Ba wanda ke tinƙaho da gidansu a Makka irin gidansu manzon Allah, amma bai kalli gidan ba, ya tsayin daka. Duk suka taru, ba bako ba ne ba, ba bare ba ne ba, ba bakon haure ba ne, amma aka hidda shi daga garin aka ce shi ne zaman lafiya. To mu yanzu mutum bai ma san a hidda shi daga ɗakin shi ba ko saboda addini. Gani ma ake waɗanda suka ce za a yi addini ba fa zungurin mutane suke ba, ba marinsu suke ba, ba bugunsu suke ba, ba ca suke ba. Akwai waɗanda ma suka zo suka ce ma sauran mutane kafirai, ba su cin yankansu, ba su bin su sallah, ba su kaza kaza. A'a, ita wannan da'awa da wannan kiran ba ta ce ma wani kafiri ba, ba ta ce wani bai iya addini ba.
Dukka gyara kayanka ne ba sauke mu raba ba. Abin da ake magana, dukkan mu muna cikin laifi, tunda wani abu da ba na Allah ba, ba saƙon Allah ba, shi ke tafi da rayuwar mu. In muka koma zuwa ga Allah, Allah zai tambaye mu ina saƙon Allah da ke hannunmu, ina saƙon Allah. Za mu ce baya nan ne? A'a, yana nan. To maza Allah ya isar muku da saƙon? Ya za mu ci ya isar. To saƙon kuka bi? Ya za mu ce da Allah? Saƙon da manzon Allah ya isar muku shi kuka bi sawu 100% kuka tadda ni? Kaga a nan matsalar take. Shi ne ake magana ya za a yi mu gyara. Dole sai mun yi wancakali da tsarin da ya dankarar da mu, mun kuma yi yunƙuri na dawo da tsarin Allah. Kuma akan haka in an kashe mu ba asara muka yi, za mu samu ɗaukakan duniya da ta lahira. Amma idan muka yi, wasu na ganin cewa to yaushe ne yanzu za a iya wannan canjin? Ai in ma ka fara ba za ka yi ba ma za a murƙushe ka shikenan. Masha.